Jinsa ta yana yin ɗaci tamkar tana cin magani. A haka ta gama cusawa cikin har ta gama. Tana miƙewa ta kwashe kayan ta maida kicin, sannan ta nufi cikin uwar ɗakin ta. Sallar isha'i ta gabatar, sannan ta saka kayan bacci tare da fesa turarenta mai daɗin ƙamshi. Ta bi lafiyar gado. Don ko kaɗan ba ta son Mahabib ya zo ya same ta idanuwanta biyu. Kwata-kwata ba son ganinsa take yi ba, kawai dauriya take yi. Tana kwance tana saƙe-saƙe har barci ya fara kawo mata ziyara. Habib da Hajiya Jamila sai kusan 12 na dare sannan suka rabu. Har wani kukan kissa take masa wai ba ta so ya yi nesa da ita. Haka ya lallaɓa ta sannan ya ɗauko wa Fatima kaza guda ɗaya ya nufo ɓangarenta. Yana shigowa ɗakin Fatima ta buɗe idanuwanta. Sai dai da yake ta kashe fitila mai haske ta bar mai duhu-duhu, shi yasa kwata-kwata bai kula da idanuwanta a buɗe suke ba. Toilet ya faɗa sai da ya wanka sannan ya ɗauro alwala. Ya zo falo ya shimfiɗa dadduma ya fara jera sallah. Tuni Fatima ta duba agogo ta ga ƙarfe 12 har da mintuna. Wani abu ne ya tsaya mata a zuciya. Tabbas ba makawa daga ɓangaren Hajiya Jamila yake. Wani irin kishi ne ta ji ya tokare ta tare da jin tsanarsu su dukan. Shiru ta tamkar mai bacci, tana tunanin yadda za ta yi ta raba kanta da wannan damuwar mai barazanar saka mata ciwon zuciya. Habib yana shigowa cikin ɗakin ya kunna fitila mai haske. Da sauri ta rufe idanuwanta tamkar mai bacci don ba ta son ko kalma ɗaya ta shiga tsakaninsu. Yana ganin haka ya maida ta mai duhu ya hau kan gadon abinsa ya kwanta. Bai ɗau wasu mintuna ba ya fara jan munshari tamkar rago. Tana jin ya fara munshari ta sauko daga kan gadon ta fito falo ta kwanta abinta. Washe gari, wajen ƙarfe 8 Habib ya fito cikin shirinsa na tafiya wajen aiki. Lokacin tuni Fatima ta shirya ita ma ta yafa gyale. Kallonta Habib ya sannan ya ce, "Mighty, ina za ki je haka da safen nan?" Ya mutsa fuska Fatima ta yi sannan ta ce, "Zan je gida saboda na gaisa da Abba, shi yasa zan fita da wuri." Duban wajen dining ya sannan ya ce, "To ina breakfast ɗina yake?" Fatima ta ce, "Ban yi ba." Duban ta Habib ya sannan ya ce, "Haba Mighty, wai me hakan yake damun ki? Kin san dai ban saba cin abincin waje ba, ta ya zan fita ofis ba tare da na karya ba?" Fatima wani takaici ne ya rufe ta. Wato ita sun maida ta wata kuku. Ko da yaushe tana aikin yi musu girki shi da uwarsa. Ta gefe ɗaya suna cin amanar ta, suna aikata abin da hankali ba zai ɗauka ba. A yanzu duk wanda za ta tunkara da maganar nan sai ya yi mata kallon wacce ta zare. Kowa zai yi mamakin a ce uwa tana neman ɗanta da ta haifa. Shirin da ta yi sa Habib dubanta. Ganin ta yi zukuɗi tana tunani ya ce, "Mighty, lafiya kuwa?" A hankali ta haɗiye ajiyar zuciya ta ce, "Lafiyar kenan, mu je ko?" Habib ya kalle ta ya ce, "Allah ba zan fita ba sai kin haɗa min abin kari." Wani haushi ne ya kama Fatima ta ce, "A gaskiya ba zan iya ba saboda ba wani daɗi nake ji ba. Sai dai ka zo mu je gidan namu sai ka yi break ɗin a can." Wani kallo ya yi mata sannan ya ce, "Ta ya zan shiga gidanku har in zauna in yi breakfast a can? Kin manta waye ni a cikin gidan ko kuma kin manta irin yadda 'yan gidanku suka tsane ni? To duk in kin manta hakan, ni ban manta ba. Don ina sane da komai da ya faru." Fatima ta dube sa cikin zuciyarta ta shiga faɗin, "Ai ban ga laifinsu ba da suka nuna maka ƙiyayya. Tabbas ina jin akwai abin da suka dinga hangowa a tare da kai, ni kuma a lokacin idanuwana suna rufe. Amma tabbas Habib, kai ɗin ba wanda za a so ba ne. Ni ma a yanzu na yi nadamar aurenka tunda ka kasance mazinaci. Kuma zinar ma da kake mafi muni, ga aure kana da shi ga kuma yin tarayya da uwa wacce ta haife ka." Habib ya katse ta da cewa, "Wannan tunane-tunanen ya yi yawa, Mighty. Kawai ki shiga kicin ki haɗa mana break, don kin san Momi ma tana can tana jira." Sunan Momi da ya ambata shine ya kuma saka Fatima haɗa rai tana faɗin, "Gaskiya ba zan iya ba, Habib. Kawai a jira gaba saboda ina son in ga Daddy."
Sunansa da ya ji ta kira ya sa ya dube ta. Tabbas akwai wani abu da ke damun Fatima. Yaushe rabon da ya ji Fatima ta kira sa da Habib? Tun lokacin suna saurayi da budurwa. Amma yau ta kira sunan ba tare da ta damu ba. Kawai ya saɓa jakarsa ya yi hanyar fita, ita ma bin sa ta har suka fito harabar cikin gidan. Ɓangaren Hajiya Jamila zai nufa, cikin ɗaga murya Fatima ta ce masa, Amma ka san yanzu lokacin tashin ta bai yi ba. Habib ya ce, dole ko bata tashi ba in je, don ita tashi ta nemi abun kari tun da ke baki yi ba. Fatima bata yi magana ba har Habib ya shige ɓangaren Hajiyar. Yana shiga ya ga bata falo, shi yasa ya shige cikin uwar ɗaki. Tana kan gado, daga ita sai wata 'yar laloriyar riga wacce da ita da babu duk ɗaya ne. Cinyoyinta duk sun fito, sannan breast ɗinta shi ma ya fito. Ai tuni Habib wata muguwar sha'awa ta kama shi lokaci ɗaya, haka ya dinga shafa cinyoyin Hajiya Jamila yana wani lumshe idanuwa. Cikin barcinta ta ji ana shafa mata cinyoyi. Tuni ta buɗe idanuwa ta zube su tas kan Habib. Dubansa ta yi ta sakar masa murmushi sannan ta ce, "Honey, yanzu haka mafarkinka nake, ashe ma kana tare da ni ban sani ba." Shi ma murmushin ya yi mata sannan ya ce, ga ni ai Hajiya ta, dama na zo na yi miki sallama zan fita. Sannan in shaida miki cewa yau Fatima bata yi abin kari ba, yanzu ma tare muka fita za ta je gidansu. Tuni murmushin da ke fuskar Hajiya Jamila ya kau. Wannan yarinyar me take nufi da mu? Me yasa za ta daina yi mana abinci a cikin gida? Ta dubi Habib ta ce, wato ka ɗaure mata gindi ta daina yi mana girki a gidan ko? To ai shi kenan. Babu komai, zan dinga girka wa kaina tunda da lafiyata. Da sauri Habib ya dubi Hajiya Jamila ya shiga faɗin, ki yi haƙuri Hajiya ta, wallahi ba haka ba ne. Daga yau ta daina, don ni ma ba zan iya jure cin abincin waje ba. Yanzu ma na yi mata uzuri ne saboda ba ta jin daɗi sosai. Haka ya shiga lallaɓa Hajiya har ta haƙura tare da sharaɗin yana kai Fatima gidansu ya dawo, don tana so ta yi yadda take so da jikinsa. Habib yana fitowa ya ga wayan babu Fatima. Ko da ya koma ɓangaren ta a nan ma bai ganta ba. Dan ƙofar falon nata ma a rufe yake. Da sauri ya hau mashin ɗinsa ya fice daga cikin gidan. Tun da ya taho hanya yake ta duba-duba ko zai ga Fatima, amma babu ita. Da har zai wuce wajen aiki sai kuma wata zuciyar ta ce da shi wanda ya biya ta gidan su Fatima don tabbatar da ta je. Kuma yana so ya ji dalilin da ya sa ta tafi ba tare da ta jira shi ba. Yana isa anguwar su Fatima ya tsaya ɗan nesa da gidan nasu. Tabbas baya manta irin rayuwar tozarcin da ya yi a baya duk lokacin da ya zo zance gun Fatima. Shi yasa tun da ya aure ta har yanzu ya kasa takawa cikin gidan nasu. Yana tsaye daga nesa ya ga mai gadi ya buɗe gate alamar wani zai fito. Motar yayan Fatima ce ta sako kai, bayan sa ma wata motar ce wacce ta kasance ta abban su Fatimar. Sauri Habib yayi ya maƙale daga bayan wata bishiya don kar su gansa. Suna wucewa ya nufi ƙofar gidan yana cike da tunani. Tabbas ya san irin dukiyar da ke cikin gidan su Fatima ta wuce tunaninsa. Ba don ya samu Fatima na son sa ba, to tabbas ya san ya sha ƙarya ya ce zai shigo irin wannan gidan neman aure. Yana zuwa ya samu mai gadin gidan yana ƙoƙarin rufe gate. Da sauri Habib ya masa sallama, take suka yi musabaha da yake mai gadin ya san waye shi. Nan ya shiga tambayar mai gadin ko Fatima ta zo gida kuwa. Mai gadi ya ce, eh, ta zo tun ɗazu don ni ne na buɗe mata ƙofa ta shige cikin gidan. Habib ya ce, don Allah ka shiga ka ce mata ina son ganinta. Take Malam Idi ya amsa da to yana mai wucewa cikin gidan. Fatima kuwa tun da Habib ya shiga ɓangaren Hajiya Jamila ta kama hanya ta fice daga cikin gidan. Tana fita ta samu Napep ta haye ta nufi gidansu da ke anguwar NDA. Tana isa ta ba wa mai Napep kuɗinsa sannan ta sa kai ta shiga cikin gidan. A falo ta samu kafatanin masu gidan suna breakfast akan wani babban dining. Suna ganin shigowarta kowa ya bi ta da kallo don su tsoro ma ta ba su. Ƙarasowa ta ta shiga gaida su ɗaya bayan ɗaya, amsawa suke ba yabo ba fallasa. Saboda tun lokacin da Fatima ta kafe wa auren Habib kowa a gidan ya shiga gaba da ita. Granny ita ce kaɗai ta amsa mata tana faɗin, oyoyo uwata ta kaina, zo nan ki faɗa min lafiya kike tafe da wannan safiyar. Fatima daman ta san ba wanda ke son ta a yanzu in dai ba Granny ba. Shi yasa ita ma take mutuwar son ta. Kusa da ita ta je ta zauna tana murmushi sannan ta ce, lafiya lau Granny, na zo in gaishe da ku ne kuma na ji Abba ya dawo shine na zo masa sannu da zuwa. Satar kallon Abban nata ta yi wanda kwata-kwata ko kallon wajen da take bai yi ba. Tabbas inda sabo Fatima ta saba ganin hakan a tare da abbanta da kuma mominta da sauran 'yan uwanta. Sai dai farkon aurenta da Habib ba ta damuwa da duk abin da suke mata, saboda Habib na ba ta kulawa yadda take so.
Duk da Habib ya kasance mara wadata, amma sosai yake ƙoƙarin faranta mata. Sai dai kawai yanzu da ya canza rayuwarsa yake so ya janyo wa kansa babbar matsala tare da shiga wuta matuƙar bai tuba ba.